A ranar 25 ga Fabrairun 1992, Sarkin Ilorin Sulu Gambari ya rasu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryen mu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 25 ga Fabrairun 1992, Sarkin Ilorin na tara, Alhaji Sulu Karnaini Gambari Muhammad ya rasu. Marigayin ya rasu bayan shafe watanni 4 a kwance a wani asibiti da ke ƙasar Jamus. An haife shi ne a ranar 20 ga Yunin shekarar 1914 a birnin Ilorin. Mahaifinsa, Muhammad Lawofe, ɗan sarkin Ilorin Shu'aibu Bawa bin Zubair, shine Daudin Lanwa, wato hakimin gundumar Lanwa da ke ƙaramar hukumar Moro a jihar Kwara. Tun yana ƙaraminsa ya tashi da karatun Alƙur'ani mai girma. Ya fara karatun boko a shekarar 1930 a makarantar elementary ta Wakesuna. Daga nan ya tafi makarantar middle ta Ilorin da ke Alalubosa daga 1933 zuwa 1936. A shekarar 1937 ya fara aiki a matsayin mataimakin magatakardan kotu har zuwa 1944 lokacin da ya zama cikakken magatakarda. Bayan nan ne aka tura shi cibiyar horar da sha'anin mulki ta kwalejin fasaha da kimiyya da ke Zaria, wacce daga baya ta zama Jami'ar Ahmadu Bello, inda ya karatun diploma a fannin shari'a. A shekarar 1956 aka ɗaga likafarsa zuwa babban magatakardan kotu kuma mai binciken kotunan yanki. Shekarar 1958 kuma, lokacin da Allah ya wa sarkin Ilorin na takwas, Malam Abdulkadir Shu'aibu Bawa rasuwa, sai aka naɗa shi sarki. Bayan shekaru 2 bisa sarauta ne, Firimiyan jihar Arewa, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, ya naɗa shi minista mara ma'aikata a shekarar 1960. Zuwa Yunin 1967, lokacin da aka ƙirƙiro jihar Kwara daga cikin tsohon jihar Arewa, sai aka naɗa shi shugaban majalisar sarakunan jihar domin tabbatar da girman sarautarsa kan raguwar sarautun jihar. Saboda muhimmiyar gudunmawar da ya bayar wurin ci gaban ƙasa, a ranar 29 ga Satumban 1979, gwamnatin mulkin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ta ba shi lambar girma ta Commander of the Order of the Federal Republic, CFR. Shekarar 1982 kuma aka naɗa shi uba na farko na Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Akure. Jami'ar ta ba shi digirin girmamawa a shekarar 1987. Bayan shekara guda kuma, Jami'ar Ilorin ita ma ta ƙara ba shi digirin girmamawa a shekarar 1988. A rana irin ta yau kuma, wato 25 ga Fabrairun 1992, Allah ya yi wa Alhaji Dakta Sulu Karnaini Gambari Muhammad rasuwa bayan shafe shekaru 33 bisa gadon sarauta. Ɗan uwansa Aliyu ɗan Abdulkadir shi ne ya gaje shi a matsayin sabon sarkin Ilorin. Bayan shekara 3 kuma, ɗansa Dr. Ibrahim Sulu Gambari ya gaji sarautar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.